Ismail ɗina. Ismail.
Ah, Zainab ɗina.
Ka daina damun kanka da yawan tunani. Kaga ga wannan. Idan ka je kasuwa ka siya, na san za su ishe ka kuɗin registration ɗinka.
Haba Zainab ɗina. Ya za na karɓi wannan yarin gwal naki? Ai ba zai ma yiwu ba, domin iyayenki ba za su yadda ba. Kada na haɗa ki rigima da iyayenki akan karɓar wannan abu.
Kar ka damu, Ismail ɗina. Kai dai kawai ka je ka yi abin da na ce. Insha Allah babu wata matsala da za ta faru. Ni na san yadda zan yi da su.
Tabbas. Wannan shi ne cikamakin soyayya. Idan ba cikakken masoyi ba, ba wacce za ta ɗauki kunnen gwal wa masoyinta kyauta da irin wannan. Lallai soyayyarmu ta zama abin kwatance ga dukkan masoyan duniya. Ya kamata masoyan duniya su kalle mu, mu zame musu madubin dubawarsu. Ko?
Babu kuma Ismail ɗina, kar ka damu. Kuma gida na san yadda zan ɓullo musu. Zan ce musu ne kawai sun ɓata. Wataƙila ma ka ji ana yi min jaje.
Zainab ɗina, ina fatan wannan soyayya ta warke ta zamo madubin dubawar duniya. Ya zama masoya sai dai su yi koyi da mu, ba dai mu koyi da su ba.
To Allah ya cika mana burinmu.
Amin, na gode. Na gode. Zan je. Zan siya da su insha Allah. Zan yi duk abin da kika buƙata zan yi da su.
Amma ya za a yi ka ce min haka? Kana ganin duk ƙoƙarin da nake yi akan ka baka gani ba kenan?
Wai ke yanzu Lami? Ina mutum kike so ya sa kansa ne? Saboda Allah, duk irin kitimillin da nake yi da irin cuku-cukun da nake yi da wahalar da nake yi a ce gidanku ba sa gani. Eh, saboda Allah wahalar neman aiki da wahalar aikin ma saboda su 'yan kasuwa ne a ce ba sa gani.
To yanzu kai me ka yanke game da abin da suka ce?
To me zan yanki? Tunda dai kawai sun nuna cewar kawai mu rabu. Domin bisa alama na ga tabbas sun ci galaba a kanki. Saboda da ai ba haka kike yi. Da ba yadda za a yi ki gaya min irin waɗannan maganganun a yanzu da kike ta gaggaya min su. Saboda ai irin soyayya da take tsakanina da ke ta wuce ki tsaya ki dube ni ido da ido kina gaya min waɗannan maganganun.
A gaskiya Ismail, ba zan ɓoye maka ba. Zuciyata ta fara tsorata a kanka. Nan na ɗau adashin ₦30,000 na baka domin ka aiko gidanmu kuɗin aure. Amma ka ce min an sace. Kai ba za ka iya yin ƙoƙari naka a kanka ba? Ta yaya iyayena ba za su yi ƙoƙarin su raba mu da kai ba?
Ke yanzu nan goron 30,000 zaki min kenan? Saboda kawai kenan ina ce an sace 30,000 shine har za ke yanzu saboda Allah ke da can duk irin san da kike min fa baki taɓa buɗe ido kin gaya min haka ba, amma kawai saboda kin ɗauki wata naira 30,000 ɗin kin bani shine zaki dinga min wani gorin ta.
Ai ba magana gori ba ne. Na yi tunanin tsawon lokacin da aka ɗauka za ka samo naka kai ka turo gidanmu da su. Amma hakan ya gagare ka. Zama kai ka sake zuba min ido in sake neman wasu 30,000 ɗin in baka ka sake ce min an sace?
Wato ke kina nufin kenan in je in sato naira 30,000 saboda ni an sace tawa sai in sato in kawo miki kenan ko?
Ka ce dai baka da niyyar aure na ko baka da zuciyar da zaka fita ka nemo. Amma ba wai ka rasa yadda zaka yi ka nemo 30,000 ko wani abu.
To, da a ce kin fara duba sai ki gaya mu. Tunda har kina iya binciko abin da yake cikin zuciyar mutum, ki fassara masa, ki gaya masa ga abin da zuciyarsa take ciki kenan. Ko? To tunda yanzu ke kin fi yarda da abin da suka ce.
Yanzu wani hukunci kika yanke?
Hukunci? To me ya kawo maganar hukunci?
Tunda sun riga sun nuna cewar kawai mu rabu, ai ina ganin kawai abin da kika ga ya dace kawai shine zaki.
To gaskiya Ismail, ba zan biye wa son raina da kuma zuciyata ba. Duk da ina son ka, na zaɓi iyayena a kanka.
Yauwa, kin ga maganin ya ƙaraso. Yau Allah zai yi ganawarki da saurayina Faisal. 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 Ga ƙawata Zi. Yau Allah ya ganawarku da aminiyata.
Sannu ko?
Zi, lafiya kuwa? Me ya faru ne?
Laila, wannan ai shine Ismail da nake faɗa miki.
Ismail? Kin ga fa shi wannan fa sunan shi Faisal. Ki kare masa kallo dai.
Ismail, kai ne ka dawo Faisal? To ƙarya yake yi. Sunan shi Ismail ba Faisal ba. Ƙarya ya zo ya miki. Ya aka Ismail ya zama Faisal?
To ina ganin dai wannan ƙawar taki ta shiga ruɗani. Gane ku, saboda haka in kuka gama tantance Faisal ne ko Ismail ɗin ne, to kawai zan je dan gabatar da ɗan wani uzuri zan dawo. Gane ku? Yawwa.
Faisal.
Dakata. Tsohon mayaudari, matuci, maci amana. Ka je ka cuce ni, kuma ita ma yanzu ka zo ka cutar min ƙawa, kuma Allah ya barka? Allah ba zai taɓa barinka ba. Kuma in Allah ya da sai ka faɗa hannun wata za ta yi maganinka. Da yardan Ubangiji, macuci azzalimi.
Haba zai.
Me na ba zaba dan Allah ma rufe mutane baki, macuci kawai. Azzalimi.
Tabbas namiji mugun icce. Ka dasa shi da hannunka sai ranar shan inuwa ya faɗo ya kashe ka. Ka cuce ni. Amma abin da ka yi mana, ka je za ka haɗu da daidai kai, kuma Allah ba zai bar ka ba. Sai da ya raba ni da kowa.
To kawu, ni dama na ji tun da ka zo ake bani aka ce mun wai na zo. Na ɗauka ma alƙawarin nan ne yi. Me zan samu ne kafin ka koma?
Eh to, za ka samu bayanai. Amma dai a yadda ake jin wuta a garin nan, wannan maganar a yanzu dai ba abin da za ka iya samu gaskiya. Dama dalilin da yasa na ce lallai ita mahaifiyar taka ta shaida maka dole ne mu wannan zaman kafin in bar garin nan. Ismail, da farko kai dai ba ƙaramin yaro ba ne. Ya kamata a ce a yanzu ka san waye kai. Daga fa yaron kirki ake samun dattijan kirki. Ya kamata ka san mutuncin maraicinka. Abubuwan da kake aikatawa da an zayyana musu ba daidai ba ne. Mutum mai hankali kamar ka.
Wai ni wane irin abubuwa nake aikata? Haba kawo. Yanzu kenan mutane sun zo kenan wani munafunci kenan nawa aka kawo maka?
To yanzu Allah na tuba Ismail, ina laifin wanda ya gano kuskuren kai ce gyara? Ba fa wanda zai ga kana aikata ba daidai bai ce gyara nan sai masoyinka. Dan an zo an ce ka gyara naka sai ya zama illa?
Gaskiya wato mutane munafukai sa'idinawa sun yi yawa wallahi. Wallahi sa'idinawa sun yi yawa wallahi. Munafunci da yanzu kenan shi kenan tattar mutane ban da munafunci kawai mutane shi kenan mutum babu ma wani abu da i kawai shi kenan mutane kawai a dinga yi wani abu.
Kai, gaskiya sa'id na sun yi wallahi.
To ni ma yanzu in rufe bakina kenan kar in zama cikin sa'id. Ni ma sani a cikin su, ka sani a cikin su kenan.
Ni ba ha ba ni ha ba kawo. Ba haka ni nake nufi ba. Su mutanen da suka gaya ma, ni yanzu saboda Allah me nake yi? Kulliyo mun fa karatuna na sa a gaba ya kawo. Duk fa abubuwan da nake yi, duk wani faɗi tashi da nake yi akan karatuna nake yi kawo.
To Mangwafak, uban iya tsari. Ba dama a gaya maka magana ta daidai sai ga zance ga magana kana takamar dan boko, kai ba isa a faɗa maka, kai kafi kowa iya magana ko kafi kowa iya zance saboda ka karanci karatun nasara.
Ba haka ba ne ba kawo. Shi ita fa rayuwa in an ga mutane, mutum kawai baya shiga hurɗoɗin mutane, shi kawai ya kame guri guda, shikenan sai a dinga kallon su wani iri, wani baibai, wani a hargitse ake kallon mutum. Saboda kawai mutum kai baka je ka sa mutane ido ba, amma kawai su mutane sai su sa ma ido. Ni ina ruwana da shiga hurɗan mutane.
Kaga Ismail, bari in fito ma a mutum. Na ga sai dibi-dibi kake nema kake ka binne ni ko? To duk iya shegen da kake a garin nan ina da labari. Duk 'yan matan garin nan kai kenan sai ka ce ayu yau kana gun waccan, gobe kana gun waccan. Duk labari ya zo kunne na. Ya za a yi mutum ya rayuwa ta yi da haka? Kai ba aure za ka yi ba. Yanzu daga an magana ta za ka yi sai ka gama karatu. Kuma me naka na zuwa gun 'ya'yan mutane? Kai baka aura ba, kai baka bar su an aurar ba.
Yanzu kawu, saboda Allah, ni fa farin jinin nan fa da kake gani fa, Yusufa na shafa.
Yusufa? To ai sai a nemo maka Fir'auna ka sha. Bare kuwa.
Fir'auna?
To ina amfanin baɗi bare?
Haba kawu, yanzu in aka nemo maganar Fir'auna kenan bakin jini fa zan yi, mata yanzu sai su dinga bi na fara takalmi fa suna jifa na.
Ka rinka yaudarar 'ya'yan mutane ba gara kai bakin jinin su rinka gudun ka ba? Ga kanan kai a gashe ba mai a dafa ba romo? Yanzu za ka so kai a yarka haka ko ƙanwarka? Ka zo ka hana 'ya'yan mutane aure? To sai ka gama karatu za ka yi aure. Yanzu ka ce matar ta kamar ba a haife ta ba. Mutum dubu nawa muke da su a garin nan sun gama karatun ga su nan a jibge ba aikin yi. A ce sai nan gaba za ka gama karatu ka nemi aiki ka tsaya da kafa ka sannan ka yi aure. To ai ko ba wadda za ta haife ta ma ba aure ta ba. To bari in karkare maka zance. Mahaifiyar ta mun gama da ita. Na ce duk wanda ya zo a faɗa masa ƙarya kake ba aure za ka yi ba. Ehe, kuma in wani abu ya faru ta kira ni a waya, in ta kama in zo ma sai in taso in zo. Don haka na fahimci ba za ka san annabi ya faku ba. Ni zan tafi. In ka shiga ka jaddada mata magana da muka yi.
To ka gaida gida, ka gaida gida, Allah kiyaye.
Amin.
Allah kiyaye.
Haka za ka bar ni kuma?
To kawu, ai ƙwaryar sama ce take gungar ta ƙasa.
Ai matsalar bokon kenan, aikin banza aikin wofi. Mutum ba ko ɗaka.
Ina da shi ma na baka. Kawai ka zo kana mutane.
Na'ima, abin sa da kira ki sani. Addinin musulunci ya baki dama, ni ma na baki dama a matsayin ki na bazawara. Abubuwan da ya faru a baya ba na son ya sake faruwa. Kin ga dai an yi abin da aka yi a baya. Kin tsaya ki ƙauna da soyayya. Wannan sakaran yaron. Nan fa kika fanta mun je wurin gaban iyayensu, iyayen suka ce mana ba shi da niyyar yin aure. Ba fa da niyyar yin aure, karatu yake yi. Amma kika ce ke kin ji kin gani. Aka zo aka yi abin bai je ko ina ba. Kin ga aka zo aka yi wancan auren. Kin zo kika sau auren saboda shi wannan sakaran yaron. Wani ba abin da ita nada. Yanzu kuma ya kuma dawowa. To yanzu za maki ci. Amma fa ki sani, kake yadda ki mai da ni kankanin mutum. Ba zan yadda ba.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri. A ƙara ba shi dama a wannan karan.
To ke wani irin kunni ne da ke na rashin jini? A ranka ba da dama kenan ranka bayan akan yaron da ba kin ga bari a taƙaice an gaya miki. Na'ima, raina fa ya ɓaci. Kuma gaskiya nan ke kai na shawara. Akwai abokina a Kaduna. Da shi zan ɗaura muku aure. Don ku yi zaman ku. Lami lafiya in Allah ya yarda.
Dan Allah kawo, kar a sake yin kuskure irin wancan.
Kuskure? Ai ke kika kuskure. Ko can baya ni ba kuskure ne ba. Kuma yanzu ma ba kuskure zan yi ba. Da muke cewa da addini ya baki ita kina wanda kike so a matsayin ki na bazawara. Kina wanda kike so a daura maka aure da shi. To amma tunda abin naki ya zama kina duka ta wannan sakaran yaron. To wanda a raba ki da garin gaba ɗaya ki tafi a ki da wannan abokin nawa in Allah da jibi jibin nan ki sani za a daura maki aure, mijin ki tafi da ke Kaduna ku zaman kula mi lafiya in Allah ya yarda. Kuma ki sani Na'ima, idan kika yarda kika shiga auren nan saboda soyayyar wannan sakaran yaron, to ki sani fa ni ba zan sake tsaya miki sai da ki nemi wani. Kina jina da kyau ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina zuwa. Ina zuwa.
Alaikum salam.
Ismail.
Kawu.
Lafiya?
Barka dai. Na gajiya.
A wannan ba kawai. Lafiya?
A dama na zo wajen Na'ima ne.
Ka sani. Na sha kunnen ka daga yau ka cika ka sake zuwa. Ta kuwa gidan da sunan ka zo wajen Na'ima. Yanzu ka mai da mu kaman yara. Ismail. Yarinyar nan ka zo ka ce kana neman makaranta, kana ba gama karatu ba, an gama karatu zaka zo zaka aure ta kaza kaza kaza, ka zo ka kasa. To ka yaudare ta, Allah ya sa an mata aure. Ita ma saboda kunne rashin jin magana ta kasa auren ta dawo saboda kai. Kai kuma ka cika mai wadari. Don haka ne nake ƙara gaya maka ka daina zuwa gidan nan da niyyar cewar ka zo wajen Na'ima.
To, kawu, ba haka ba ne ba abu.
Ai yaudara ce, yanzu ka zo ka yaudare ta, ba za ka daura ba, ni ka zo ka yaudara yanzu, ni kuma sani na fi ƙarfin ka yaudare ni. Isma'il, na gaya maka na fi ƙarfin ka yaudare ni. Da haka ne a taƙaice ban gaya maka. Jibi-jibin nan in Allah ya yarda za a ɗaura mata aure kuma za a bar garin da ya tafi Kaduna. Haihata haihata kai da ita insha Allah.
Ba haka ba ne ba abu. Na hanzari ba gudu ba kawu. Wato wancan lokacin karatu ne yasa ban samu an yi al'amarin nan da ni. Yanzu kuma dan Allah dan Annabi ina so a bani dama. Duk sanda Allah ya sa ofata ta fito, yanzu neman aiki nake, da ofata ta fito insha Allah za a gama komai. Za a yi shi cikin nasara insha Allah.
To shikenan Ismail, ita kaza ce Na'ima ta jira ka ka ce a baya sai ya gama karatu, wannan bai yiwu ba, yanzu kuma sai ka samu aiki, ta jira ta zama jira sai ka samu aiki, kai kadai namiji a duniya? Ba kai namiji a duniya ba, na sani. Saboda haka na gaya maka. Ka fahimce ni ko?
Kawu, dan Allah ina neman alfarma guda ɗaya.
To Allah ya sa zan iya ta me?
Dan Allah ina so in gana da ita, ko da so ɗaya ne a yanzu.
To wannan kuwa wannan ba matsala ba ce, amma ka sani na cika karta kuwa gidan nan da sunan ka zo da Na'ima.
Na'ima, na zo ne kamar yadda na yi miki alƙawari, kuma kin ga abin da na zo na tarar.
Ismail, dan Allah ka yi ƙoƙari, kar mu ƙara faɗa irin matsalar da muka shiga baya.
Insha Allah ba yadda za a yi na bari abin da ya faru a farko ya ƙara faruwa. Ina so ki ƙaddara cewa duk duniyar nan baki da miji sai ni. Kuma ki rubuta ki aji, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
Amma dai ka san kawu bai taɓa magana da wasa ba, kuma ba zai taɓa faɗar wannan maganar ya canza ba. Yanzu mu yi mafita.
Mafitar ma za ta fito, domin mafitar ta san ba zan iya jurewa ba.
Yawwa, Malam Alasan, ka dai abin nan.
Sai na ji kira na ce to ya abin ike ne?
Eh, dama Malam Alasan na ce ka zo ne saboda wani abu na muhimmi da ya taso mu.
Na'am.
Wato batun aure ne.
To.
Akwai wani amini na da yake can Kano, na je gurinsa kuma dama yana ɗan ta yawan damuna da magana cewa bai kamata tun mutuwar Balaraba na zauna haka ba. Kamata ya a ce an mai da wani wata a ɗakinta.
Haka ne.
To shine na je gurinsa sai sada ni da wata bazawara yarsa, ‘yan yayansa ce. Na ganta kuma cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci aka daidaita.
To, na da farko dai na ji daɗin wannan magana, na yi farin ciki da ita. Sai dai kuma banda abin Alhaji, ai kamata yi a ce da wuri ka gaya min wannan magana, amma ba lokaci a gure. Ka san sha'anin aure abu ne da yake buƙatar shiri.
Haka ne, abin ne ya zo a ƙurace. Don yanzu ma abin da nake so dai wajen goben Allah ya kai mu za ka je a ɗauro auren nan.
To ita yarinya ce ko kuwa?
Ta bazawara ce.
Bazawara? To Alhaji, ka san fa auren bazawara yana da matsala, domin ya kamata kafin ka tunkare ta ka san a'a rabuwa ta da mijin, me isa suka rabu, a'a mutuwa i me ya faru, ya kamata ka daddale haka. Ba da ka ake shiga ba harkar bazawara.
Haka ne.
Yawwa.
Amma yawanci ai dattakon gida ake dubawa. Ni dai da na duba cewar shi uban dattijo ne, sai na ga duk wani bincike ba sai na yi ba.
To subhanallah. To kai kawai da kaga tema shi kenan. A Alhaji, ya kamata da irin wannan daga bincika, idan uba dattijo ne to ita yar ai ba dattijuwa bace wata ila.
Eh to.
Amma dai tunda dai ka matsa kuma ka nuna abin nan zai ga yadda kake so a yi, to da suwa ya kamata mu je kenan?
Kai za ka nemi wanda za ku je. Ni dai yanzu zan sada ku da direba a je, kuma in an kammala komai ma kai za ka tsaya ku taho tare da ita.
Kuma dai? A to da ita.
Eh, insha Allah.
To ba matsala. Wannan mai sauƙi ne, zan je nemi su Ahmadu da sauransu dai abokaina wanda ne yadda za mu iya tafiya da su. Insha Allah sai a je gobe, ba matsala.
Yawwa, in ya so in ka abin nan sai ka magana sai a haɗa ka da direba.
To ba matsala.
Eh, na gode fa.
To madalla.
Na gode.
To madalla.
A gaida su Halima. A gaida su.
Na san ba shi da matsala.
To Allah ya sa.
Insha Allah komai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, Malam Garba.
Barka fitowa.
Barka da Na gajiya.
Ya gida?
Ina lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya gida?
Malam Garba, kwana biyu.
Allah ya Alhaji, muna gefe.
Eh, haka ne.
Ka san rayuwar sai in ta wani juyin sai a ɗan shiga sa'i.
Haka ne.
A ka gan mu bagatatan kuma tare da baƙo. Abin da ke tafe da mu dai da Allah wata alfarma na zo nema.
Eh.
Wato shi wannan bawan Allah ɗan wajen yayata ne da take a can garin Kano.
Ai da ganin sa mutumin Kano ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
To Allah cikin hikimarsa kuma ya yi gama irin karatun nan na zamani. To da yake ka san akwai sabis da ake tura su bautar ƙasa.
Eh.
To shi sai Allah ya sa aka turo shi wannan yanki namu. Sai ya zamana kuma dai da ya je can a ta gararan batun daga 'yan uwa, sai ga gara ya kusanto inda 'yan uwansa suke.
Haka ne, haka ne.
To kuma ni ɗan muhallin nawa ka san a ɗan ƙuƙuce nake abin sai dai imani.
Eh, eh, haka yake.
To shine na ga ya kamata in zo da Allah in nemi alfarma cikin arzikin da Allah ya ma.
Haba Malam Garba, haba Malam Garba. Nan ai gidanka ne. Ai nan gidanka ne Malam Garba. Ai ina, ai babu damuwa, ai ba damuwa. Dama Masa'udu ɗakin da yake ciki ya je garinsu.
Ok, ikon Allah.
Yawwa, to kuma ma ya dawo ɗin dai su zauna tare.
To na gode.
Haba, har ina wani abu, na wani abun alfarma ana.
Allah ya saka da
Ai babu wani abu.
Gaskiya.
A gaida su Talatin.
To za su ji insha Allah.
Yawwa, kai kuma mu je ciki. Eh, a gaida Talatin. Eh.
In kun fito ka biyu ta.
To shikenan.
Yawwa, kana ina?
Gani a Ismail.
Me sunanka ne? Ismaila. Malam Sama'ila, sannu.
Yawwa.
Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Ya kuma kana?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Masha Allah.
Eh, nan shine inda zaka abin nan.
To.
Zaka zauna.
To.
Nan kuma magewayi ne. Eh, ai idan shi Masa'udin ya dawo duka za ku duka zai ishe ku.
To alhamdulillah.
Eh, ai Malam Garba a gona ya wuce komai.
Allah sarki.
Wannan gidan ma da kake gani a sanadiyar Malam Garba na siye shi.
Allah sarki.
Haka duka mu'amaloli na Malam Garba ne gaba.
Allah sarki.
Ai kakka damu. Nan kamar kana gidanku.
Godiya nake. Godiya nake.
Eh, ba damuwa.
Godiya nake.
Yanzu abin da za a yi shine da abincinka da komai kar ka damu. Daga nan har ka koma.
Eh, babu damuwa.
Allah ya saka da Godiya nake.
Amin, amin. Amin.
Godiya nake.
Sannu sannu. Yawwa. Sama'ila ko?
Eh.
To a huta lafiya. Eh, a huta lafiya.
Ismail, ka tabbatar min abin da idanuwana suka kasa gasgatawa. Ashe ba mafarki nake ba?
Na'ima kenan. Ba mafarki ba ne, zahiri ne. Kuma kin san ina da abubuwan mamaki.
Gaskiya ne, na tabbatar da haka. Kuma yanzu ka ƙara ɗaure min kai. Na tabbatar da maganar da Hausawa suke faɗa. Lallai so makaho ne.
Ai dama idan so ya shiga gaban mutum, to yakan makantar da shi ga barin ganin komai sai wannan son.
To yanzu me ya shafi na gaba?
Eh to, abin da nake so ki gane, na gama saito komai. Wannan mai gidan naki da kuɗinsa za mu samu mu yi aure da ni da ke.
Ban fahimta ba.
Wannan shine abin da nake so ki saurare ni. Kin gane? Don haka ni yanzu zan koma ɗaki.
To shikenan.
Sama'ila manya. Ai wato wani abu da na kasa ganewa, Sama'ila. Da an tashi magana sai a ce dala, dala ta tashi, dala ta daga. Ni na ga ina ruwan biri da gada. Duk maganan nan da ake yi ta dala, ni hatsi nake aunawa. Daga hatsi duka dai kayan masarufi, nau'in kayan masarufi. To me ya haɗa dala da wannan harka?
Alhaji, ai a ƙasar nan duk abin da ka gani a lissafi yake. Ko menene a lissafe yake, mutane ne ba sa fahimtar cewar komai akan lissafi yake. Dalan nan fa duk abin da ya shafe ta dole ne duk abubuwan da ake ta'ammali da su da dala ake yi. Kaga kenan Alhaji, ai dole ne ta shafi kowa.
Allah Allah, Sama'ila.
Bare kuwa Alhaji, ba abin da dala bai ta shafa ba.
To ai ni a zatona, tunda ni yanzu misali zan sari dankali, wani kantinan nawa dankali nake kaiwa. To amma ni na kasa gane har yanzu a ina dalar mu ta shafe mu.
Alhaji, ina kake zuwa ka siyo kayanka ne?
Nakan tura yara su je min kasuwar Dawanau can Kano gurinku, su je su saro min hatsi. Sannan kuma ni ɗan abin da muke siyowa daga kudu ai kaɗan ne, bai wuce dankalin Turawa ba.
Alhaji, na san je daga lokacin da dala ta tashi dole kaya kowanne za su motsa, kuma sannan motoci ma na ɗauko kayan dole ne su ƙara kuɗi.
Haka ne, domin babban mota ma sai da ta ninka kuɗinta.
To ashe kuwa kaga gurin da za ku je ku siyo kayan kuɗin su ya ƙaru, da ƙari za ku siya, sannan haka kuma zuwa za ku yi ku siyar da ƙari. Duk wanda zai siya dole siya ƙara. Saboda haka Alhaji, kaga kenan dala ta shafi kowa, ta shafi dukkan wani abu da za a siyo.
Haka ne, haka ne. Kuma Sama'ila, yanzu ne na gano ashe tun da ya shafi masu manyan mota, kawo kowa dole ta taɓa shi. Yawwa, wanda zai sai kwano ɗaya ma sai ya tadda ƙari.
To Alhaji, ta yaya kake jigila da kuɗinka? Tunda na ji har kana magana cewar kakan tura yara su siyo maka kayayyaki.
Eh, ka san akwai yadda dabarar mu ta ma'auna. Ai buhu ake samu, irin ɗan buhun zambarera, Sai a loda kuɗin ciki, sai a haɗa shi da zambarera a liƙe. In ya so sai mu fara tura ta ta yi gaba, sai mu bi baya. In muka je sai ka farke abinka ka kwashe kuɗinka.
Alhaji, amma babu haɗari a cikin irin hanyoyin nan da kuke bi?
Eto, gaskiya haɗari akwai shi. Eh, haɗari kam akwai shi. Dan an sha gamuwa da shi. Amma da yake ka san asara takin nema ce, sai kaga Allah ya mayar.
Alhaji, shi har yanzu kuna amfani da irin waɗannan hanyoyin na haɗari, Alhaji? Wannan ai hanya ce ta haɗari. Alhaji, me zai hana ba za ku yi amfani da hanyoyin zuwa ku kai kuɗin ku banki ba? Ku tura kuɗin ta banki mana.
Banki? Banda abin Ismaila, ni da ban iya rubutu ban iya karatu ba, ya za a yi na harka da banki? Ina ganin su mai kanwa suna yin wannan kasada, ni dai ban taɓa gwadawa ba.
Alhaji, ina ganin in har kana so ka koyi hanyar mafi sauƙi da za ka dinga tura kuɗinka kana yin kasuwanci, ni insha Allahu zan ɗauki nauyin nuna maka komai da komai ka gan shi. Alhaji, saboda ka san kasuwancin zamani yanzu, kana kwance a ɗakin kama ta yanar gizo-gizo, in dai kuɗinka na banki za ka tura da samfur ɗin da abin da kake so kamfani, kowane kamfani ne a duniya Alhaji, ko da a ƙasar China ne. Su kuma za su turo maka da kayan su ɗauki kuɗinsu ta banki.
A tura da kuɗi wani kuma ya baka kaya daban?
Ƙwarai kuwa Alhaji.
To, Tunda ka ce kai za ka gwada mu, zan abin nan zan gwada.
Ta hanya ce ta zamani. To shikenan.
Ba wani abu.
To Allah ya Allah ya taimaka.
Zan gwada. Ai ilimi yana da daɗi. Babu wani abu.
Shikenan.
Sama'ila, ba wani abu. Eh, bari in sa a kawo mana abinci ko?
To Alhaji.
Eh, ai lokaci.
Alhaji, alƙawari fa kaya ne. Yau saura kwana nawa je Kano ne?
Au, ashe ba mun sa rana ko?
Au, da ka manta ma kenan.
A'a, ban ce ba, ban ce na manta ba.
Yau saura kwana nawa?
Ai yana da kyau a ce mun tanaji lokaci mun ɗan tara abin da za mu kai musu. Ai ba ma je haka zika ba ko?
Gaskiya ne, amma dai duk da haka ya kamata ka faɗa min saura kwana nawa.
To, ina ganin zai zama sati guda, ina jin rana ita yau zai kama.
To ka ga da ka faɗa da kanka. Da ni na faɗa sai ka ce na rage kwanaki saboda ina ɗoki.
Yo, yanzu ma me kike, yanzu ma ɗokin kike ai.
To ai bana ɗoki ai ba laifi ba ne. Tunda mutumin da aka rabo da shi daga gida tsayin wata 6. Ban je na ga iyayena ba. Kaga dan na yi ɗokin zan je gida yanzu. Ai ba damuwa ba ne. In ban da aure, waye zai wa mutum haka?
Haka ne. Bayan kuma aure sai kuma ni. Eh,
Lallai kam.
Ai muna.